Teemah Makamashi, yanzu na ci karo da wani muryanki da kike kiran sunana ƙararrau, kike ce Sadiya Haruna, Allah ya tsine miki albarka. Teemah Makamashi, anti mai tusan jaki, ni ko me na miki da har tsinuwarki zai kama ni? Bari in gaya miki, ko iyayenmu da suka sunkuya suka haife mu ne muke musu biyayya, amma they choose da su tsine mana, to tsiniyansu babu inda zai je, balantane ke haɗuwan titi rabuwan titi. Shekara nawa kike bina da sharri, Teemah Makamashi? Teemah Makamashi, kina bina da sharri tun 2020, that's 6 years back, kuma na fita a harkar ki 4 years back. Teemah Makamashi, duk inda kike kika gani ana rigima da Sayyada Sadiya Haruna, saboda na ki kula ki, rayuwanki ta tarwatse, kin zama gantalalliya, kin zama gafalalliya. Kina so duk wata rigiman da ina yi, ban sa ki ba, ban sa sunanki ba, sai ki shiga. Teemah Makamashi, ba za ki fita a harka na ba? Ba za ki ji da wannan muryanki, voice ɗin maɗugonkin da yake yawo a page ɗin Uwar Murure ba, kina ce idan kin gan Sayyada Sadiya Haruna da wata ƴa mace, ji kike kaman kin gan saurayinki ne da budurwanki? Teemah Makamashi, ga 'ya'yanki maza manya-manya guda huɗu. You are ought to enough to be our mother at a platform ɗin nan. Ba za ki kama kanki ba ne? Wai ni ba kya koyi da su Jamila Na Gudu da su Hadiza Gabon ne? Me yake damun ki ne matan nan? Ana azumi, ana watan Ramadan, to ni ba shaidaniya ba. Yau mun kai azumi na biyu. Teemah Makamashi, ta inda zaki nuna mun ke cikakkiyar yar iska ce. Ubangiji Allah ya kawo ni daga Madina. Allah ya kawo ni daga Saudiya, ki ƙara kama sunana Sadiya Haruna, ki ce Allah ya tsine min albarka. Ki gan yanda zan fito in koyo. Allah, bana so in yi zagi, amma zan nuna miki na haihu. Kin ji? Kina ce wai Allahnki ya kama ni saboda na ki yarda ki da ni? Saboda na ki yarda shine Allahnki ya kama ni? Ta ina? A voice record ɗinki ji ne kike ce wai ban gan masifa da bala'i ba ma, wai yanzu na fara gani. Yanzu dan wannan bala'i da dan catching cruise ɗin da nake yi a social media in shine kika ɗauka shine masifa a rayuwata? To bari in gaya miki, wannan tabbataccen tuba da na roka zan yi bijakin Rasulallah, ina kan hanya zan yi. Shi yasa Allah yake ta ƙoƙarin raba ni da karuwe da 'yan daudu, kuma haka shine alkhairi a rayuwata. Sannan na gani saboda mun ɗan yi catching cruise da Hassan Makeup, hankalinki ya tashi, kike jin daɗi. Mayar da jin daɗin ki ciki, mama na, ban yi faɗa da Hassan Makeup ba. Yawwa. Wayo, ashe wannan cin mutuncin da Hassan Makeup ya miki, ashe abin da ya sa ki ciwon zuciya kenan. Mun ji ki kwana biyu baki a trending. To baki gan komai ba, yar gwailan asara. Baki gan komai ba. Sannan ni da Hassan Makeup ba faɗa muke yi ba. Sannan idan kin cika tsinanniya tabbatacciya, ki taɓa ni bayan sallar Ramadan, zan nuna miki na haihu. Alakar ki da Hassan Makeup da kuke yi da shi kwanaki daban, ni kuma alaka na da nake da Hassan Makeup kwanaki na yanzu daban. A lokacin da ban taba ganin Hassan Makeup ba ma ya ci mutunci na da na iyaye na da na kanne na, ban kula shi ba, balantane yanzu da na san shi. Kina nufin yanda kike tura mishi hotunan mutane da sunayen mutane ya ci mutuncinsu, kin tsammani ni ma haka nake tsakanina ni da shi? Azumi ne muka kai guda biyu yau a bakinmu. Wallahi azim, idan na taba ce Hassan Makeup ya zo ya zage wani a social media, Allah kada ya karɓa wannan azumi na guda biyu da na yi. In na taba ce Hassan Makeup ya zo ya ci mutuncin wani a social media, Allah kada ya bani rabon duniya da lahira. Amma ke fa, muna da evidence ɗinki, voice record ɗinki kaca-kaca da aka turo mana da kike tura a ci mutuncin al'umma. To bari in gaya miki, na fi karfinki. Na fi karfinki, Sayyada ta Rasulu ta fi karfinki. Bari in gaya miki. Wahalalliya da ta ƙare miki, da ta ƙare miki, yarinya kanwar kanwar bayanki da kika isa ta haife, da kika isa ki haife ni, na zo Kano kuma na wuce ki a komai. Sai dai ki mutu. Teemah Makamashi, da ke nake yi, anti mai tusan jaki. Shege ka fasa ni da ke. This time around, I am fully ready. Makaruwe da yan daudu. Idan ba bala'i da masifa ba irin na Teemah Makamashi, ni na ma san da ke ne? Na manta da ke, ina rigima na, ina ruwanki da ni?
Za ki zo kina kama sunana, wai Allah ne ya kama ni, ban gan komai ba, masifa da bala'i yanzu na fara gani. Yar bura uba, haka nan maganan aure na da ya mutu kika je kika kafe live kin je kina yi. Ba gwamma ni da nake aure ba? Tun na san ki shekara na 6 zuwa 7 da sanin ki, kin taɓa yin aure, Tima? Banda auren da kika yi guda uku, duka ƴaƴanki maza huɗu ubansu daban-daban. Banda suna taɓa jinki kin yi wani aure? Ba gwammanin da nake auren ba? Har na ji ki kina cewa wai auren contract ne nake yi. To Allah ya kai mu bayan azumi, ki kara maimaita maganar nan, zan nuna miki na haifu. Wannan bala'in da masifan da me ya kamata yi ma Makamashi? Bana take kullun kin takura ma rayuwata. Yanzu nan in kin ji ni ina faɗa da wannan whoop, za ki je ki fara mu'amalan ƙarya da shi na munafurci. To ki kiyaye ni, ki kiyaye ni, ki kiyaye ni. In ba haka ba, ya ne Hausan nan ake cewa, Fati? Idan jaki bai ji kunyan menene ba?
Yaro in tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai
Wallahi idan tsoho bai ji kunyan hawar jaki ba, jaki ba zai ji kunyan kadar da shi a kasa ba. Wallahi Teemah Makamashi, ki fita a sabgata. Ki fita a sabgata. Kar abin nan ya kai mu bayan sallah. This is the first and last message da zan miki a wannan Ramadan. Shi ma idan na bari zan manta ni, ina da mantuwa, ba zan mayar miki da martani ba. Shi yasa na mayar miki da martani yanzu ana. Ki kiyaye ni.